Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 34. Ka kawo shi, in ji Hajiyarmu. Ya zuba mata harara. Ai dama na san ba son shi kike yi ba. In dai irin rainon da Hajiyarmu ta yi min ne za ki mishi, gara na kai shi gidan rainon jarirai. Ta zaro idanu, yi haƙuri Uncle, don Allah. Ya dube ta, ba zan amince da nufinku ba. Duk cikin al'adun Hausa Fulani wannan al'adar ce ba ta yi min ba. Babu hadisi ko aya da ta nuna cewa iyaye su dinga jin kunyar 'ya'yansu. Tun ina ƙarami babu irin wuyar da ban sha ba don kawai ina ɗan fari. Da kaina na dinga addu'a Allah ya sa mahaifina ya sake aure, ƙila matar za ta kula da ni. Gara na kai shi inda zan zuba kuɗina a lurar min da shi. Dukansu ba su ji shigowar Hajiyarmu ba. Sai kurum suka ji ta ce, Aisha koma ciki, bar shi ya kai shi. Ta kama hannun Aisha tamkar ta ƙwace, amma ba za ta iya bijirewa. Ta bi ta suka shiga ciki. Aisha tana zama bakin gado yana shigowa ya miƙa mata shi. Ta kalli Hajiyarmu sai ta yi mata alama da kai. Don haka sai ta amshe shi, shi ko ya fita. Hajiyarmu ta dube ta, kada ki dinga barin shi yana kuka. Mijinki za a iya raba ki da ɗanki. Domin na san da zarar ya sanar da mahaifin shi wannan matsala za ya gaya masa. Ba ya kan ƙudurin shi. Kin ga ku 'yan zamani ne, ki kula da ɗanki kin ji ko? Aisha ta ce to. Haka suka ci gaba da wankansu. Satinsu 6 suka soma fita asibiti, suka soma zuwa sannan gidan Anty Sadiya, sai gidan su Fatima da kuma su Nafisa. Ranar da suka je gidan Anty Nafisa cewa ta yi, to Aisha an gama wanka lafiya, yanzu kuma sai a zo a soma shirin gyaran jiki. Aisha ta taɓa baki, in wane gyaran jiki bayan har yanzu Uncle yana fushi da ni? Nafisa ta ce, ni fa nawa ganin tsakaninku aka shiga. Aisha ta ce, Anty Nafisa wane ne za a shiga tsakaninmu? Ni dai na fi zaton cewa an mishi wani laifi ne. Anty Nafisa tunda kuna shiri don Allah ki same shi ki tambayar min shi mana. Nafisa ta ce kada ki damu, insha Allah komai zai daidaita. Yanzu dai bari na yi wa Hajiyan Aliya waya can Kaduna don gyara ki zan miki sosai. Aisha ta ce kin yi sabuwar aminiya kenan. Ta ce a'a dama muna tare lokacin da zan yi aure, don dai kina makaranta ne baki gan ni ba, gyaran sati ɗaya na je ta yi min. Amma ni kaina na san na yi ne. Aisha ta ce ni da nake sa ran cikin watan nan za a buɗe mana makaranta. Ko da na yi wani gyara sai in ga kamar a banza ne. Nafisa ta ce Aisha ban san ki da jan zance ya yi tsawo ba. Aisha ta ce to na yi shiru. Nan take ta yi waya da Hajiya Aliya mai Zahra Global. Suka gaisa Nafisa ta ce ƙanwata ce za ta koma gidan mijinta daga wankan gida. Ina son a yi mata gyara ne sosai. Aliya ta ce wannan ba matsala, zan aiko muku da duk abin da ya dace tare da bayani a rubuce. Sannan zan miki ƙarin bayani ta waya. Suka yi sallama. Aisha dai idanu ta tsira ma Nafisa ba za su gane ba ne. Sun san irin wulaƙancin da Uncle ɗin ma ke mata kuwa? Yanzu dai lamura sun juya wa Jummai. Kwana take zaune tana saƙe-saƙen zuci. Yanzu ita ce dai Jummai, ita ce duniya ta yi wa haka. Ashe akwai ranar da za ta zo da kuɗinta amma ta kasa samun biyan buƙatarta? Shin malamai sun daina aiki ne? Rayukan da ta kashe a baya ba kuɗinta ba ne ya biya mata buƙata? Yanzu ma tana da kuɗin amma malamai da bokayen su kasa? Anya ko ba za ta ɗauki hukunci a hannunta ba? Wannan tunanin da shi take kwana kuma da shi take tashi. Rashin barcin nan shi ne mafarin birkita lissafinta. Hadiza kuwa a nata ganin yanzu za ta soma tashenta na shiga bokaye, tunda Aisha ta haihu. Su kuwa su Hajiyarmu sun duƙa addu'a fatansu Allah ya juyo da hankalin ɗan nasu ga matar shi, domin gaban kowa ya nuna tsanar Aisha, kuma ko da wasa bai taɓa batun komawarta gidan shi ba. Haka nan su ma ba su ce mishi za su maida ta ba. Maimakon haka ma yanzu sun fi mata shirye-shiryen komawa makaranta, don an dawo daga yajin aiki. Sun yi shawarar haɗa ta da Uwani don kula da yaron tare da nemo mata 'yar aiki ƙarama. Aisha ta so zuwa gida amma Abbanta ya ce a'a ta koma makarantarta. In ta kuma samun wani hutun ta zo tunda shi ya zo Ummanta kuwa suna waya ko da yaushe. Gurin Alhaji Uncle ɗinta ya ji batun komawarta makaranta. Nan take ya yi kicin-kicin ya haɗa rai amma bai ce ƙala ba. Duk da mahaifin nashi ya lura da hakan bai nuna ya gane me ɗan nashi ke nufi ba. Tun da dama ya dai sanar da shi ne amma ba wani neman izinin shi ba ne. Ko da ya je gida ranar ba shi da walwala. Gefen Hadiza yake. Ya shiga bai same ta ba sai Tabawa. Nan take ya ƙara ɗaure fuska. Ina Hadiza?
Ta ce, "Um, ta tafi gaisuwar mutuwa ne." Ya ce, "A ina?" Ta ce, "Unguwarsu nan maƙotansu." Tsaki ya ja kafin ya fita, ya tsani halin da wannan matan suke yi na fita babu izini. Allah ya sani shi ba zai yafe ma dukkan wacce ta fita babu izini ba. Gefen Jummai ya nufa, so yake ya watsa ruwa ya je gidan Nafisa. Saƙo zai ba ta zuwa gurin mahaifiyarsu. Ya sani in ta amince Alhajinmu ba za ya yi wuyar fahimta ba. Lokacin da ya kira Nafisar ya shaida mata cewa zai zo don yana son ganinta, sai ta ce ita ma tana son ganin shi dama. Ɗakin Jummai ya soma shiga, tana zaune ta zabga tagumi duk ta yamutse ta yi baƙi. Ya ce, "Jummai lafiya wai duk kwanakin nan kin yi wani iri?" Ta ce cikin rawar murya, "Ni wallahi duk duniyar nan ta ishe ni. Ina ga dai an sa min hannu ne komai na yi sai ya lalace." Cikin rashin fahimtar zancenta ya ce, "Me kika yi ya lalace?" Nan kuma sai ta dawo hankalinta ta gane da wa take magana. Sai ta ce, "Ni dai Alhaji to kalle ni fa. Allah asiri ne to komai na duniya baya min daɗi." Ya zauna gefenta, "Haba Jummai, ina tauhidinki ya je ne? Kullum kin fi son ki ji ki cikin jin daɗi da walwala. Ki sani Ubangiji yana jarraba imanin bayinsa ta kowace hanya. Shin ba kya ganin ke ma imaninki ake taɓawa?" Sai ta miƙe tsaye, "Imani? Ni fa babu wani imani, asiri ne." Tsaki ya ja ya miƙe ya fita. Fasa yin wankan ya yi ya nufi motar shi. Yana tuƙi yana tunanin matsalar mata ita ce ajalin shi. Ya fito ya shiga cikin gidan. Ita ce ta fito ta buɗe mishi ƙofar falo. Ya shiga ciki yana cewa, "Sista, na gaji da halin da gidana yake ciki. Na gaji da halin matana, mata uku amma ba wacce zan tunkara in ji sanyi. Mata fitina ne, bala'i ne. Shin ku ma dama haka kuke yi wa mazajenku? Dole ne a ce mata kun fi yawa a wuta." Nafisa ta iso kusa da shi ta nuna mishi kujera, "Zauna Bros, kada ka faɗi. Zauna mu tattauna, insha Allah za ka samu sauƙi." Ya zauna ta ɗaga waya ta kira mai yi mata hidima. Ta sanar da ita cewa ta kawo abin sha mai sanyi, tana da baƙo. Ta haɗo da zoɓo ta ce to. Sai da ya cika kofi da zoɓon ya shanye tas ya dubi Nafisa, da gidan Hajiyarmu na sha zoɓon nan da na ce Baby ta yi shi. Nafisa ta ce wannan ma ita ce ta yi shi shekaran jiya da ta zo. Ya ɓata rai, shi ne kika ba ni? Nafisa ta dube shi, "Bros, ka ce kana son ganina, dama ni ma ina son mu tattauna wata matsala." Ya ce ina jin ki. Ta ce ko dai ina jin ka, fara sanar da ni taka matsalar Bros. Ya gyara zama, "Nafisa, wallahi na gaji da abin da matan nan suke min, musamman Aisha." Ta gyara zama, "Me Aisha take maka haka da zafi?" Ya shiru yana son laƙubo laifin da take mishi, amma ya kasa. Ya lumshe idanu, "Sista, na kasa tuno laifin da take min amma na fi jin haushinta." Nafisa, kin ga dai ke ƙanwata ce kuma ƙarama daga cikin ƙannena. Ina miki rantsuwa da Allah ba zan tuna ɗaya daga cikin laifukan da Aisha take min ba. Amma ina tsananin jin haushinta. Nafisa ta ce, "Broda, ni ma dalilin da ya sa nake son ganin ka kenan. To wannan abin ba sihiri ba ne ba kuwa?" Ya girgiza kai tare da cewa, "A'a Nafisa, kada ki zama cikin marasa yarda da ƙaddara. Komai a ce sihiri." Nafisa ta ce, "Amma ka san gaskiya ne sihiri ko?" Ya ce, "Na sani, amma wannan mu bar shi a ƙaddara. Yanzu a taki shawarar mece ce mafita?" Nafisa ta ce, "Yauwa, nawa ganin dama lamuranmu ga Allah suke. To mu sake miƙa wuya gare shi sannan mu samu malamai na ƙwarai su taya mu da addu'a. Broda, ka rage bacci." Ya ce, "Haka ne, kin san ni ne?" Ta girgiza kai. Ya ce, "A ƙasan zuciyata ina jin zafin abin da nake yi wa yarinyar, amma tsananin haushinta ya sha ƙarfina. Sannan ƙarin damuwata wai yanzu shirin komawa makaranta su Hajiyarmu suke mata. Ga yaro bai yi ƙwari ba. Dama saƙon da zan miki ga Hajiyarmu ki ce mata ban amince ba sai yarona ya yi ƙwari." Nafisa ta yi 'yar dariya. "Bros, ba zan iya yi wa Hajiyarmu batun Aisha ba don za ta ce bakinmu ɗaya da kai. Kuma kai ma a shawarce kada ka yi mata magana don kai ma jiranka take yi ta warware ka. Zuba musu idanu kafin lokacin da za mu samu warware matsalarka. Ya ce shi kenan, bari in tafi. Ta ce dama matsalar kenan? Aisha ce damuwarka? Ya ce kusan haka ne, sauran ma da tasu matsalar amma ba ta shan kaina kamar ta Aisha. Ta fito da kasko yau kwana 2 ba ta ƙara hantar arushi ba. Kai anya ma maganin yana yi kuwa? To ta gane tun da Aishar ta haihu sai ɓarin kuɗi kawai yake yi. Sannan in kana son ƙura ta yi tsawo to sai dai in labarin Abulkairi za ka yi mishi. Bari ta je ta aiki su Subi su ɗebo mata rushin wuta gurin matar mai gadin maƙotansu. Yau za ta zafafa mishi zuciya.
Rufe ta samu ƙofar ta soma mitar cewa 'yan iskan yara yanzu haka sun bar gidan, zan zo in san yadda zan yi da ku, ba za ku ƙara min hawan jini ba, bayan wanda nake da shi Allah ma ya sani. Tana tura ƙofar me za ta gani? Suwaiba da Safiya tare da wasu ƙawayensu guda biyu tsirara haihuwar uwarsu, suna aikata masha'a da junansu. Sannan tsakar ɗakin ga kwalabe nan na fakalin, totalin da kuma wata ƙwaya wai roci. Jummai ba ta san lokacin da ta saki kaskon hannunta ba tare da faɗin na shiga uku, me zan gani? Wannan ibtila'in da ya faɗa mata ta gani da idanuwanta shi ne sanadin fashewar kaskonta gami da zubewar hantar tata har ta manta da batun kasko da me ya fito da ita daga ɗaki ma. Wata sabuwar damuwa ta shiga gami da tashin hankali mai tsanani. Komai yana da sanadi, wannan shi ne sanadin da Alhaji Sadiq yana zaune cikin ofis ɗin shi, ya ji shi tamkar yana jin ƙishi. Sai da ya shanye goran Swan Water babba guda ɗaya mai sanyi, ya jingina yana mamakin kanshi. Domin ya sani sai ya tashi daga ofis bai shanye gorar ba. Jin zuciyar shi ya yi tamkar an wanke wani nishaɗi gami da annashuwa. Ya rasa jin shi yake yi tamkar sabo yau aka yi shi. Nan take ya miƙe ya nufi fita daga ofis ɗin. Cikin zuciyar shi yana son ya ji shin shi ne kuwa? Sai yake ganin tamkar wani zai kalle shi ya kira shi da wani suna ba nashi ba. Gidan Nafisa ya nufa bai shiga ciki ba, a harabar ya tsaya ya kira ta da waya. Ta kalli mijinta ta ce, "Dear, Bros ne wai ba zai shigo ba, sauri yake yi." Alhaji Bello ya ce, "To ki je mana, zan fito mu gaisa ni ma." Tana isa gurin shi da fara'arta, "Me zai hana ka shigo Bros?" Sai kurum ta ji ya ce, "Kalle ni sista, ni ne kuwa?" Ta zaro idanu, "Ban gane ba, kamar yaya kai ne?" Ya ce, "Ji na nake yi tamkar ba ni ba." Ta ce, "Kuma? Gaskiya ka tsaya da addu'a tsayin daka." Ya ce, "Ina yi daidai gwargwadon hali." Alhaji Bello ya iso gurin yana cewa, "Alhajin Allah, haɗuwa ta yi wuya." Alhaji Sadiq ya ce, "A dama kana ciki ne?" Ya ce, "Dawowa ta ke nan garin." Alhaji Sadiq ya ba shi hannu suka gaisa, ya yi su shiga ciki amma ya ce sauri yake yi. Cikin kwanakin Alhaji Sadiq yana jin canje-canje tare da shi. Sai dai rashin lafiyar Hajiya Jummai ya hana shi natsuwa sosai. Zuwa aka yi aka same ta tana kwance cikin matsanancin hali a ƙofar ɗakin su Suwaiba, waɗanda su lokacin tuni sun bar gidan. Bayan gwaje-gwajen likitan ya tabbatar wa mai gidan nata da wata ƙanwarta cewa jininta ya yi matuƙar hawa fiye da da. Sannan wasu alamomi sun sa mun yi mata gwajin suga, mun kuma gano tana da shi, ga kuma ciwon ta na tun farko, waton zuciya, don haka tana cikin haɗari, in dai za ta dinga sa damuwa cikin zuciyarta. Alhaji Sadiq ya tausaya mata tare da buɗe bakin aljihun shi don ganin ta samu lafiya. Dangi suna ta zuwa duba ta, yawancinsu sukan ce sai dai su je don mijinta, amma ba wai don halinta ita kanta ba, domin ba tsarinta ba ne zuwa duba marar lafiya ko gaisuwa ko barka, duk yadda kuke in ba irin ƙawayensu ba. Aisha tare da Hajiyarmu suka zo. Sun same ta zaune ta jingina da filo, faten acca take ci, waton tuni ta soma amfani da abincin masu shuga. Cikin zuciyarta tamkar ta shaƙe Aishar don takaici. Nan ta tura kwanon gabanta gefe. Tsaki wannan tsinanniyar yarinyar. Da ƙyar ta amsa gaisuwarsu. Mai gidan ne ya shigo, yau kwana 3 Aisha ba ta sa shi a idanuwanta ba. Tun ranar da ya zo ya sake yi mata kashedi game da yaron shi, kuma ya mata rantsuwa da Allah cewa in har ya samu labarin cewa ta tafi makaranta ta banzantar mishi da yaro za ta sha mamakin hukuncin da zai yanke mata. Bayan ya rage tsawo ya gaida gyatumar shi ta tambayi mai jiki ya ce da sauƙi. Aisha tamkar koyaushe cikin girmamawa ta gaishe shi, ta sha mamakin yadda ya amsa cikin sakin fuska. Idanuwan shi suna kallon ta sannan ya iso kusa da ita yana cewa kawo Alhajin nawa, wato Abulkairi. Ta kwanto shi daga bayanta ta miƙa mishi. Yau idanuwan shi sun fi son kallon baby fiye da yaron shi. Ita ma ta lura da hakan, ko in ce kusan duk 'yan ɗakin sun kula da hakan ne ma ya sa Hajiyarmu miƙewa tare da cewa Juma, Allah ya ƙara sauƙi. Sannan ko tana buƙatar wani abu ne ta faɗa a kawo mata. Jummai wacce ta zurfafa tunani gurin tuno kaskonta wanda sai yanzu ta tuno da shi. A'a kawai ta ce ma Hajiyarmu ba tare da ta ji me ta ce ba. Hajiyarmu ta nufi fita tana cewa Aisha goyo shi mu je. Ta dubi uncle ɗin nata, za mu tafi. Ya ɗan murmushi, baby ki zauna mana in kai ki. Ta tsira mishi idanu, yaushe rabon da ta ji wannan sunan daga bakin shi? Yaushe rabon da ta ga murmushin shi tare da muryar shin nan mai daɗin sauraro? Ta sauke ajiyar zuciya, ka yi haƙuri, direba ya kawo mu. Ya ce to juyo in sa miki shi. Ta juya mishi baya yana sa mata yaron ta goya shi da kyau ya ce kin yi kyau da goyon.
Murmushi kurum ta yi bata ce ƙala ba, ta dubi Hajiya Jummai, mun tafi, Allah ya ƙara sauƙi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.